Assalamu alaikum mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Ina ma fatan alkhairi. Ya kai mai sauraro, ina ma fatan kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda ka sani, wannan tasha tamu tana kawo ma labarai ne na wasan ƙwallon ƙafa. Yau ma mun zo ma da labaran masu muhimmanci wanda a matsayinka na wanda yake kallon harkar ƙwallon ƙafa ya kamata ce ka tsaya ka saurara. Ya kai mai sauraro, kafin mu shiga cikin labaran namu, muna fatan idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu, zaka dangwala mana subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawa. Idan wannan ba shine zuwanka na farko ba, muna fatan za ka yi mana liking da comment da sharing, domin haka shi yake bamu ƙarfin gwiwa mu shiga lungu-lungu, sako-sako, mu nemo ma ingantattun labarai mu kawo ma. A cikin labarin namu ne za ka ji cewa akwai wasu 'yan wasa guda shida a ƙungiyar Real Madrid wanda kowanne daga cikinsu zai fuskanci tsohuwar ƙungiyarsa a wannan Champion ɗin da za a fara. 'Yan wasan sun haɗa da ɗan wasa Dean Huijsen wanda zai fuskanci Juventus, sannan ga ɗan wasa Kylian Mbappe zai fuskanci ƙungiyarsa tsohuwa Monaco, sannan ga ɗan wasa Tchouameni shi ma zai fuskanci Monaco, sai ɗan wasa Brahim Diaz wanda zai fuskanci ƙungiyar Manchester City, ɗan wasa Alexander Arnold zai fuskanci ƙungiyar Liverpool, ba kuma Alvaro Carreras shi kuma zai fuskanci Benfica. Da haka mai sauraro, idan kai duba da wannan 'yan wasa za ka ga tsofaffin ƙungiyoyinsu ne suke fuskanta a wannan, da haka dole wasan zai bada ɗanɗano mai daɗi wanda ya kamata a je a kalle sa a gani wani irin performing wannan 'yan wasa za su yi abin da ya kamata ko ba za su gaba ba. Wannan jerin suna ya ƙara ɗorawa wasannin gaba ɗanɗano sosai fa, domin kowane ɗan wasa zai so ya nuna bajinta sosai a gaban tsohuwar ƙungiyarsa. Lalle za a sha ganin labari mai zafi da ƙwarewa a nan gaba. Ka jira mai sauraro. A ɗaya sansanin kuwa, kamar yadda ka sani, an watsa gasar Champion kuma ƙungiyar Barcelona ta haɗu ƙungiyar PSG. Shugaban ƙungiyar PSG ya yi wata magana mai ban mamaki, wato dai Nasir Al-Khalifi, inda ya magana yake cewa wannan wasa ne da kowa yake jira kuma yake sha'awa kuma ake marmarin a kalle sa. Wasa ne da yake ɗaukar 'yan kallo, ƙungiyoyi biyu manya-manya masu tarihi za su haɗu da juna. Sai yake cewa muna girmamawa sosai ga Barcelona, ma'ana dai suna respecting ɗin wannan ƙungiya ta Barcelona, sun tabbatar cewa babbar ƙungiya ce, amma kuma a ƙarshen zancen sai ya rufe da cewa mu ma kuma haka muke, manya ne. Wannan yana nuna cewa wannan mai horarwa yana da matuƙar ƙwarin gwiwa ga wannan wasa kuma yana sa ran za su lallasa ƙungiyar Barcelona, amma fa ba mu sani ba, lokaci ne zai tabbatar. Kamar yadda za mu kawo maka jerin wasanni da ya gabata tsakanin wannan ƙungiya ta Barcelona da ƙungiyar PSG, za ka tantance mai sauraro da kanka ka ware wace ƙungiya ce za ta iya nasarar wannan wasa. Wasanni guda biyar da suka faru tsakanin wannan ƙungiyoyi guda biyu, wato dai ƙungiyar PSG da ƙungiyar Barcelona. Muna da wasan da ya faru a 4 ga watan Fabrairu shekara ta 2017, inda PSG ta lallasa ƙungiyar Barcelona da ci 4-0. Sai wasan da ya faru a 8 ga watan March a dai wannan shekara ta 2017, inda Barcelona ta lallasa ƙungiyar PSG da ci 6-1, wato dai a Champions League da ya faru wanda Barcelona ta yi kwamba kamar yadda ta saba da wannan aikin. Sai a 16 ga watan Fabrairu shekara ta 2021, ƙungiyar PSG ta lallasa ƙungiyar Barcelona da ci 4-1. Sai a shekara ta 2021, a wannan shekarar da 10 ga watan March, inda aka yi draw tsakanin Barcelona da ƙungiyar PSG. Wasa na biyar a cikin jerin wasannin da zamu kawo ma mai sauraro shine wasan da ya faru a 10 ga watan Afril shekara ta 2024, inda Barcelona ta lallasa PSG da ci 3-2. Ya kai mai sauraro, in kai duba da wannan jadawalin wasanni da muka zayyano ma, kai kanka zaka iya yanke hukuncin me zai faru. Duk da dai ita ƙwallon ƙafa ba a yanke mata hukunci sai an shiga filin bal an tashi. Muna fatan nasara kuma muna jiran wannan wasa ya zo. A sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid kuwa, bayan an sami clashing tsakanin su da ƙungiyar Man City, wato ƙungiyar da aka saba, wasu daga cikin 'yan wasan Real Madrid sun fito suna cika baki suna rubuce-rubuce a sashin sada zumuntarsu na yanar gizo. Sannan su kansu ƙungiyar Man City an samu wasu wanda har face suka je suka haɗa domin cewa mai haɗawa ta ƙara haɗawa. Ya kai mai sauraro, ka sani cewa bara in zayyano maka wasanni guda bakwai jeri da suka faru a baya tsakanin wannan ƙungiyoyin biyu, sannan ka yanke mana hukunci. Wasa na farko da ya faru a shekara ta 26, wasa na farko da ya faru zan gayo, wasan da zan fara gayo ma, ya kai mai sauraro, wanda ya faru 26 ga watan Afrilu shekara ta 2022, inda Man City ta lallasa ƙungiyar Real Madrid da ci 4-3. Sai wasan da ya faru a 4 ga watan Mayu shekara ta 2022, inda ƙungiyar Real Madrid ta lallasa ƙungiyar Man City da ci 3-1. Sai wasan da ya faru a 9 ga watan Mayu dai a shekara ta 2023, inda ƙungiyar Real Madrid ta yi draw da wannan ƙungiya ta Man City. Wasan da ya faru a 17 ga watan Mayu shekara ta 2023, Man City ta lallasa ƙungiyar Real Madrid da ci 4-0. Sai shekara ta 24, wato 2014, a 9 ga watan Afrilu, inda ƙungiyar Real Madrid ta buga draw da ita da ƙungiyar Man City.
Sai wasan da ya faru a 17 ga watan Afrilu shekara ta 2024, inda ƙungiyar Man City ta buga 1-1 ga Real Madrid, wanda har ta kai su ga PK. Sai wasan da ya faru a Wednesday, wato ranar Laraba 19 ga watan Fabrairu a wannan shekarar da muke, inda ƙungiyar Real Madrid ta lallasa ƙungiyar Man City da ci 3-1. Wannan shine jerin jadawalin wasannin da suka gabata tsakanin wannan ƙungiyoyi biyu. Ya kai mai sauraro, da kanka za ka iya yanke hukunci ka ga wani tim ne zai wannan, duk da dai su ɗin ma ba za mu yanke hukunci yanzu ba, wasa ne da sai an tashi. To muna jiran lokacin. Koma ɓarin cinikayyar 'yan wasa kuwa, za ka ji cewa ɗan wasa Xavi Simons ya koma ƙungiyar Tottenham daga RB Leipzig akan kuɗi euro miliyan 60. Wato dai za a ba da euro miliyan 60 domin wannan ɗan wasan. Xavi ya bayyana da kansa cewa wannan ƙungiya ta Tottenham su suka kira ni da kansu, kuma na amsa wannan kiran domin ni ma ina buƙatar wannan ƙungiya, kuma tabbas zan kawo ci gaba da fasaha, zan kawo wasa, zan yi abubuwan da ya kamata a wannan ƙungiya. Amma fa ba wannan ne kaɗai abin da zai kai ni wannan ƙungiya ba, zan haɗa shi da jajircewa, wato wannan ƙoƙarin nawa, da kuma ladabi domin ci gaban wannan ƙungiya ta Tottenham, kuma duk wani gudunmawa da ake buƙata daga gare ni zan yi iya bakin ƙoƙari na ga na bayar. Wannan kenan wanda magance ne da ya fito daga bakin wannan ɗan wasa. Yanzu haka an ba shi lamba 7 a wannan ƙungiya ta Tottenham. Wannan na nufin ƙungiyar Tottenham sun samu ɗan wasa matashi mai baiwa wanda ke da fasaha ta musamman, ga gudu ga kuma nutsuwa. Zuwa yanzu dai masoya za su fara sa ran ganin sabon tauraro mai jan ragamar wasa a gefen hagu na wannan ƙungiya bayan tafiyar ɗan wasa Son Heung-min. To muna masa fatan alkhairi da kuma fatan yin aikin da ya kai shi wannan ƙungiya domin mu samu labaran bayarwa mu ma. A rana irin ta yau ne shekaru 16 da suka wuce ɗan wasa Cristiano Ronaldo ya fara buga wasa a matsayin ɗan ƙungiyar Real Madrid, inda ya ci ƙwallonsa ta farko, ma'ana dai ya rana irin ta yau daidai wa daida. Wannan kuwa shine mataki na farko a cikin ƙwallayen da zira ƙwaya 449 a wannan ƙungiya, wanda daga bisani ya zama babban ɗan wasan da ya fi kowa zira ƙwallaye a tarihin ƙwallo ta Real Madrid da ma ta duniya baki ɗaya. A sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle kuwa, za ka cewa wannan ƙungiya ta cimma yarjejeniyar cinikayya domin ɗaukar striker, wato Nick Woltemade. An ƙulla yarjejeniya a kan kuɗi euro miliyan 85, inda Stuttgart, wato tsohuwar ƙungiyar wannan ɗan wasa, suka amince da tayin domin Woltemade ya fara gwajin lafiya a wannan ƙungiya ta Newcastle domin ya fara wasansa. Za a ba Woltemade kwangila mai tsawo, wato dai kwantaragi mai tsawo, kuma zai zama sabon ɗan wasa wanda ya fi tsada a tarihin Newcastle a matsayin babban striker. Hakan na nufin cewa wannan ƙungiya ta Newcastle ba ta taɓa siyan wani ɗan wasa mai tsada kamar wannan ba. Wannan na iya zama mataki mai muhimmanci ga ɗan wasa Alexander Isak da kuma Liverpool, domin zai ƙara kuzari da ƙarfin harin Newcastle a gasar Premier League. Muna jira mu ga lokaci. A sansanin ƙungiyar ƙwallon Chelsea kuwa, za ka cewa ta tabbata Alexander Arnold ya dira a birnin London domin yin gwajin lafiya, ma'ana dai ta faru ta ƙare, ciniki ya faɗa. Wannan na nufin matashin ɗan wasan ya kusa kammala komawarsa zuwa Stamford Bridge, wato ƙungiyar Chelsea, inda masoya Chelsea ke jiran ganin yadda zai kawo sabon ci gaba a wannan ƙungiya tasu. Shi ma muna fatan alkhairi da kuma fatan murzale da a sabuwar ƙungiyarsa lafiya. Daga sansanin ƙungiyar Arsenal kuwa, za ku cewa wannan ƙungiya ta Arsenal na gab da kammala yarjejeniya domin ɗauko ɗan wasa Piero Hincapié. An cimma matsaya da Bayer Leverkusen akan tsarin yarjejeniya. Wannan ɗan wasa zai zo na a matsayin ɗan wasan aro tare da tilas ɗin siya a nan gaba, ma'ana dai idan ya zo loan, lokacin loan ɗinsa ya ƙare, to tilas wannan ƙungiya ta Arsenal za ta siya wannan ɗan wasa. Tattaunawa ta kai matsayin ƙarshe kan farashi wanda ya kai kuɗi daidai daidai har euro miliyan 600, wato euro miliyan 60 kan, na'am, sorry mai sauraro, wanda za a raba a biya cikin shekaru da dama, ma'ana dai ba lokaci ɗaya za a ba da wannan payment gaba ɗaya ba. Dan wasa Hincapié ya bayyana a sarari cewa tabbas wannan ƙungiya Arsenal ita yake so, ita yake muradi a wannan lokaci. Har riga an kammala sharuɗa kansa, saura matakai kaɗan suka rage kafin a sanar da ɗaukar shi, wato dai transfer ta tabbata. A gefe guda kuma ɗan wasa Jakub Kiwior zai koma Porto da zarar an kammala wannan cinikayya, ma'ana dai shi ma waje yake jira, da zarar wannan ya tashi shi ma zai tashi. Ya kai mai sauraro, ba mu dama mu leƙa sansanin magana kan masu horarwa, inda za ka cewa a ƙungiyar Manchester United, wannan ƙungiya da masu ruwa da tsakiya wannan ƙungiya, wato shugabannin wannan ƙungiya, sun yanke shawara za su bar mai horarwa Ruben Amorim lokaci, wato za su ba shi lokaci ya ci gaba da jagorantar wannan ƙungiya maimakon rabuwa da shi, a cewar BBC. Ma'ana BBC sun sanar da cewa ƙungiyar Manchester United za ta yi wa wannan mai horarwa uzuri domin ganin cewa ana tunanin zai iya kawo gyara wannan lokaci. A halin yanzu dai tabbaci ya nuna cewa tabbas zai ci gaba da zama a wannan ƙungiya. Wannan yana nufin cewa shugabannin United sun nuna haƙuri da amincewa da aikin Ruben Amorim.
Duk da ƙalubale da suka fuskanta a wasannin baya da suka gabata. Alamu sun nuna cewa za su ba shi damar sake gina tawagarsa da kuma kyakkyawan buri nan gaba zai iya kawo gyaran da ya kamata. Kamar yadda ka sani kuma, a wannan ƙungiya ɗan wasa Kobbie Mainoo ya nemi a ba shi damar ya bar wannan ƙungiya ya tafi loan wata ƙungiyar domin ya je ya murza leda. Amma wannan mai horarwa Ruben Amorim ya bayyana a fili cewa ɗan wasa Kobbie Mainoo ba zai bar wannan ƙungiyar ba, muna buƙatar ya zauna a halin da ake ciki, ba mu buƙatar mu ba da loan ɗinsa. Wannan magana ta nuna cewa Manchester United sun yi niyyar riƙe ɗan wasan nasu matashi mai hazaƙa wanda ake ɗaukarsa a matsayin ginshiƙi na gaba, wato a nan gaba dai ana tunanin shi ma zai iya zama. Har ila yau dai game da maganar masu horarwa, za ka cewa ƙungiyar Besiktas sun kori mai horarwa Ole Gunnar Solskjaer nan take ba tare da ɓata lokaci ba. An sanar da cewa shugaban kulob ɗin ya yanke shawarar sallamar mai horarwa daga Norway bayan rashin gamsarwa da sakamakon wasanni da suke faruwa a 'yan kwanakin nan. Abin tambaya yanzu shine, wa zai dace ya zama sabon mai horarwa a wannan ƙungiya ta Besiktas? Wannan mataki ya nuna cewa ƙungiyar Besiktas na neman sabon shugaba wanda zai iya maye gurbin wannan mai horarwa kuma ya kawo ci gaba yadda ake buƙata, domin dai wannan bai bada abin da ake buƙata ba. A ɗayan farin kuma za ka ji cewa ita ma ƙungiyar Fenerbahce sun kori Jose Mourinho daga muƙaminsa nan take, wato ba tare da ɓata lokaci ba Mourinho shi ma an sallame shi. An tabbatar da cewa alaƙar wannan special manager, wato Jose Mourinho, da kuma Fenerbahce ta ƙare bayan ƙungiyar ta gaza samun tikitin shiga matakin rukuni na gasar Champions League. Wannan mataki ya nuna cewa shugabannin kulob ɗin ba su gamsu da sakamakon da Mourinho yake bayarwa a wannan ƙungiya ba, duk da shahararsa da tarihinsa da nasarorin da ya samu a harkar ƙwallon ƙafa. Yanzu abin tambaya ita ce, ina mataki na gaba ga Mourinho ya zai kasance, ina zai je ya ci gaba da murza leda? Ya kai mai sauraro, wannan shine ƙarshen labaran namu. Muna fatan ka ji daɗin labaran namu yau, kuma za ka yi mana subscribing, ka mana share and like, domin hakan shi yake ba mu gudunmawa. Ka huta lafiya mai sauraro, bara na barka haka kan na cika ka da surutu. Sai an jima, sai wani lokacin mun haɗu.